To masu kallon mu, yau ma a cikin shirin namu na Akushi da Rufi za mu kawo muku wani nau'in abinci ne na musamman. Amma dai kar in cika ku da surutu, abin da za mu yi yau akwai alhiliya ko akwai salad, akwai sauce ta eggplant da kuma cream fresh. So idan za mu yi shi wannan alhiliya ɗin, da me da me ake buƙata?
Alhiliya ana bukatan irin wannan wake. Kin gane?
Ya sunan shi kenan shi?
Wannan shi sunan shi lanti.
To bayan lanti kuma sai me?
Bayan lanti za mu nema tumatir wannan da wannan tumatir.
Wato tumatiri na leda kenan ko na gwangwani?
Na leda da fresh one. Yawwa, sannan celery, parsley da coriander da spicy din da tafarnuwa da albasa. To shine za mu yi miyan abin nan, miyan abin nan din.
To shi kuma salad ɗin idan za a yi, me da me ake buƙata?
Salad din ana bukatan salad din lanti ko? To salad din lanti haka za a neman lanti shi ma haka. Kin ga in kin cooking din lanti din.
To za a fara dafa shi kenan kafin amfani da shi.
Sai yawwa in an fara dafa shi, in ya dahu sai ki maida shi dabara. Sannan ki yayyanka ki yi.
Ai kafin mu zo nan, bayan lanti ɗin sai kwai kenan ake buƙata?
Sai kwai, yawwa, da albasa da tafarnuwa kaɗan da parsley.
Haka ne. To ita kuma sauce ɗin nan ta eggplant fa?
Yawwa.
Dan na san masu kula su ce mai eggplant zai kamar wannan da suke gani shine.
Eggplant gashi nan. Wannan shine eggplant din. Yawwa, shi ana miya da shi. Ana farsi da shi, amma yanzu miyan za mu fara tukuna.
Haka ne. To shi me da me za a haɗa a ciki?
To shi wannan gashi na kwalɗe. Na fidda ɓawon nan na yayyanka. Yanzu soya shi za mu yi.
To shi kuma salad ɗin idan za a yi shi, me da me ake buƙata?
Ana bukatan lanti da kwai da albasa da tafarnuwa kaɗan da parsley.
Haka ne.
To shi da mayonnaise.
To ita kuma wannan Wato man zaitun kenan, olive oil.
Da wannan mai. Mai zaitun,
To shi kuma wannan cream fresh ɗin, wannan sauce ɗin ita
Cream fresh ana neman cream fresh kamar haka, ana neman nama ko naman kaza. Kin ga da shi ake yi.
Amma mu da niƙaƙƙen nama kenan za mu yi amfani.
Eh, yau da niƙaƙƙen nama za mu yi. Eh.
To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin namu na Akushi da Rufi zai kasance. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin a halin yanzu. Kuma kamar yadda kuke gani, yadda yanayin al'adar shirin yanzu ta sauya, muna gayyato ƙwararrun masu girki muna gabatar muku da wannan shirin tare. A yau ma kuma mun gayyato wani ƙwararre akan harkar girke-girke wanda ya ɗau shekaru da yawa yana cikin wannan sabga, ko in ce sana'a ne, ko ma in ce harkar girki dai gaba ɗaya, wato Chef Abubakar Musa. Sai a masu kallon mu sallama.
Salamu alaikum masu kallon mu.
To masu kallon mu, shi ma dai kamar yadda zan iya cewa, dan shi ba zan ce ya yi tattaki ba, yana ya je waccan ƙasa waccan ƙasa, amma dai asalinsa ɗan ƙasar Nijar ne. Amma kuma dai ya je ƙasashe da dama waɗanda ya gabatar da wannan harkoki na girki. Don haka za mu yi daman akwai alhiliya ko?
Alhiliya.
Za mu yi egg sauce, eggplant ta sauce ɗin eggplant.
Egg sauce, eggplant, Haka.
Za mu yi salad kuma za mu yi cream fresh ko?
Fresh, Exactly, haka ne.
To yanzu Malam Abubakar, me wanne za mu fara?
To mu fara da garden egg ɗin. Ina jin ya fi muna, sannan mu ci gaba da sauran.
Ok. To yanzu kenan za mu ɗauko wannan kenan da kuma Da tumatir da abin nan.
Yawwa, wannan za mu ɗauko da tumatir.
To ni bari in ɗauki wannan.
Da albasa.
Shi yanzu wannan yanda yake a haka a yankensa.
Yawwa.
Me za mu yi masa?
Yanzu za a sa a cikin wannan a turare a fidda ruwan.
Eh, in aka fidda ruwan.
Sai in an fidda ruwan ya fara abin nan ɗin, sannan mu soya shi.
Haka ne. To kuma ka san kan masu kallo su ce sun gan shi haka dai abin nan ba su san ya yake ba.
Haka.
Yanda masu kallon mu suke gani wannan shi ne.
Yawwa, shi ne,
To ai sai ka musu bayanin yanda kai masa har ya koma kuma haka.
Shi wannan shi ne wannan ɗin.
Wannan garden egg shine na kwalɗe, kun ga.
Wato ya fere shi kenan masu kallo kun san Hausar.
Na fere, yawwa, na fere. Na fere shi, na yayyanka shi, na sa a cikin ruwan vinegar. Idan za ki abin nan ɗin shi, saboda in baka shirya kayanki ba, sai ki sa shi a cikin ruwan vinegar kar ya canja kala.
Wato kenan masu kallo yana nufin idan ba a lokacin za a yi amfani da shi ba, za a sa shi a cikin ruwan vinegar.
Yawwa, za a iya yanka Yawwa, sai lokacin da kika gama haɗa haɗin tumatir da ɗan sauransu, sannan ki soya shi.
To a ina tunanin kar mu ɓata lokaci, ya kamata mu fara.
To, bismillah.
Ni yanzu ka gani zan abin nan ɗin wannan.
Aha.
Kai kuma yanzu me kake buƙata da za ka haɗa miyar?
Yanzu ina So ina tumatir nake so tukuna. Yawwa, sannan ba ni wuka da abin yankawa ɗin. Ok.
Shi kenan abin da kake buƙata ko kuma?
To, tukuna dai. Bismillah. Yanzu za mu fara da tumatir ɗin. Kun gane? Ko?
Ka ci gaba da yayyanka, ni ka ga bari in fara ɗora mai a kan wuta wanda za mu yi. Amma Malam Abubakar, yadda na ga kana yayyankawa, za a iya cewa a markaɗa shi ko kuma dole sai yayyanka shi ake buƙatar a yi?
To sai in kina son markaɗe ki markaɗa. In kina son yayyanka haka sai a yayyanka. To
To yanzu an gama yanka shi, me za a masa kenan?
yanzu zan aza tukunya.
Okay.
Sai in ɗora tukunya in sa abin nan ɗin. Kayan komai da komai a ciki sai in bar shi ya yi ready.
Ɗora maka tukunya kenan kamar wannan ai ta yi ba girmanta.
Ɗora min tukunya. Ya yi, ya yi.
Wato ba a buƙatar irin yayi zafi ɗin nan da yawa kenan, a hakan shi ma za a iya fara sakawa?
In yayi zafi sosai zai yi abin nan ɗin. Kamar zai tima haka yana ƙone ka. Eh, sa. Gani? To nan za a sa albasa kaɗan. Kin gane haka. Haka. Yayi. Kin gane in albasa ɗin nan ya soyu sannan ki ɗauko wannan sai a sa a ciki. In an sa a ciki wannan dama an soya, kin gane?
Za a ajiye shi a gefe kenan shi.
Za a ajiye shi a gefe sai miyan sai a tumatur ya narke. Sannan ne a ci ɗauko wannan da kika soya sai a
Shi wannan tumatirin kenan da aka yayyanka shi sai an sa shi ya ɗan narke kenan.
sai Kin gane? Zan iya sa tun yanzu da abin nan tare da albasa.
Ko in baka cokali?
Ba ni cokali. Kin gane? Yawwa, bismillah. Kin gane? Abin da yasa ake sa shi haka sai su yi reduce. Ban san yadda kuke cewa reduce ɗin. Sai ya sai su yi reduce kamar su dafu tare.
Sai su yi me? Ok, eh.
Eh, kina ɗan taɗa shi haka, ki ɗan juye juye shi haka har abin ya yi. Sannan ki ɗauko, kin ga wannan garlic ɗin, tafarnuwa sai ɗan jajjefa a ciki.
Tafarnuwa kenan.
Sai ki ɗauko wannan
Wato celery kenan. Na masu kallo yadda kuke gani shi celery ɗin sai an wanke shi, an yayyanka shi ƙanana ƙanana sannan sai a zuba shi a ciki.
celery kenan. Yawwa. Sai an wanke.
To amma in mutum yana son ganyen shi aka zai iya amfani da shi ko kuma dole sai an yayyanka?
Kin gane? Ƙwarai. A sai an yanyanka.
Mm.
Saboda in ba a yanka ba kaman irin alayyahu da ba a yanka ba haka zai zamanto cikin abin nan ɗin.
Mm. Haka ne.
Amma in an yanyanka,
Masu kallo kamar yadda kuke gani bayan celery da aka saka kuma an zuba ɗan parsley kaɗan shi ma a ciki.
duka wayan nan dai parsley da celery ɗin ana sa.
Mm.
Ina tunanin dai zan miƙo maka ni na fara ci gaba da soya ragowar.
To kin ga haka nake miki, ba a sa mai a cikin wannan, saboda shi wannan yana kwashe mai, kin gani?
Haka ne.
To yanzu in an sa, za ki ga man
Gaskiya yadda masu kallo kai suke gani, ai duk gashi ya kama mai ya abin nan. To ba a buƙatar kaga a ci a saka mai da yawa.
Ba a buƙata a sa mai. A bashi lokaci.
To masu kallon mu, da haka mu ma in mun gama soya wannan za mu zuba shi duka mu bashi, kuma da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ci gaba. To masu kallon mu, barkanmu da daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ci gaba. Malam Abubakar, yanzu ai na san wannan cream fresh sauce ɗin ita za mu haɗa ba?
Insha Allah, shi ne za mu
Kuma kamar yadda muka gaya masu kallo, za mu yi amfani da niƙaƙƙen nama ne. Kuma shi wannan niƙaƙƙen nama da kuke gani, shi ma an saka mishi parsley, celery, an sa sinadarin ƙara girki ɗanɗano, sannan kuma an saka masa tafarnuwa shi ma. To yanzu ya za mu masa? Haka za mu me za a yi?
Yanzu kin ga haka za mu dinga yi shi. In mun ɗauko haka, sai mu dinga yi masa haka. Kin ga haka? Sai a jefar cikin mai.
Za a soya shi kenan.
Sai a soya shi. Kunna ta.
To ana buƙatar sai man yayi zafi ko kuma kawai za a sa shi ne haka?
Anyway, a sa wuta yanzu haka. In kina so kuma za ki iya dakata har kin gyara shi duka, sannan ki soya shi gaba ɗaya.
Sai a abin nan ɗin shi. To ina tunanin gwanda a fara yin shi duka sai a abin nan ɗin shi.
Yawwa. Yawwa, sai mu fara yin duka. Sai sannan mu
Kuma ka san na san masu kallon mu za su yi mamaki su ga ana mulmula shi ba tare da yana wargajewa ba.
A to wannan kin san gurin gyaran gurin gyaran sai a saka egg guda, ƙwai guda.
Tunda an san cewa yana da Wato kwai kenan guda ɗaya za a fasa a ciki a haɗa da shi, wanda shi yana taimaka gurin ƙara riƙe shi.
Eh.
Dan idan ba a saka wannan ƙwan ba, in aka zo soya za ku ga cewa yana wargajewa ne.
Yana wargajewa ba.
Ina ganin tunda ka fara kuma kamar za ka fi ni sauri, ai ba sai na sa hannu mun abun nan ɗin tare ba.
Ah, bai kai sa hannu ba.
Amma dai masu kallon mu, idan an gama soyuwa gaskiya zan ɗan ɗanɗana sai na gaya muku taste ɗin shi kafin mu haɗa shi a cikin shi wannan cream fresh ɗin tamu.
Insha Allah. Kin kunna wutan?
Na kunna.
Okay. Yanzu kin ga yanzu sai mu ɗora creme fraiche ɗin. Ko sai mun soya, mun gama soya wannan ko?
To ai kaga kan mu ɓata lokaci, ina tunanin ya kamata mu ɗora ba? Ko kuma mu jira sai ya gama soyuwa?
To anyway, wanda kike so ne. Wanda zai yi muna abin nan ɗin.
To ina tunanin saboda kan mu ɓata masu kallon mu lokaci ya kamata mu ɗora ɗin.
To mu ɗora.
Kaga sai su zama cewa an haɗe su gaba ɗaya lokaci guda an yi.
Haka, haka, haka ne.
Wannan kenan ba a buƙatar ya soye da yawa can ba?
In kina so ya soya da yawa, ya soya da yawa. Amma ainihin an fi so bai soyu sosai ba saboda spicy ɗin da yake ciki ya jefa shi cikin creme fraiche ɗin sai su dahu a tare.
Haka ne.
Sannan ya fi taste. Amma in ya soyu haka ya yi kakkakak ɗin nan, to taste ɗin ya saura a ciki. Ba zai fito ba.
Wato ya ƙone kenan, ba zai ba da yadda ake buƙata ba.
Taste ɗin duk ya ƙone.
To yanzu ita
Kin gani duk lokacin da kike abin nan ɗin kina ɗan bubbuga shi.
To ina ganin ita wannan ɗin bari mu canja mata guri mu dawo da ita nan sai mu ɗora cream fresh ɗin mu a nan kenan.
Yawwa, exactly, exactly. Wannan ba mu gama shi ba fa.
Eh, shine ai na ce mu dawo da ita nan. So shi cream fresh ɗin yanzu a tukunya za mu saka ko yaya?
Eh, a tukunya za mu saka da albasa niƙaƙƙen nan da tafarnuwa.
Okay.
Yawwa. Kun ga dai.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke ganin ita wannan albasa ce da tafarnuwa aka niƙa su, wato aka sa a blender aka ɗan zuba ruwa kaɗan sai aka niƙa, sai kuma muka ɗora a kan wuta muka bar su ya dahu.
Yawwa.
Dan yanda za ku irin an niƙa shi dole a ɗan bashi ruwansa ya ɗan janye, wato ya ƙone kenan, sannan za a yi amfani da shi. To gashi yanzu mun ɗora shi akan wuta shi ma, sai kuma me za mu yi? Za mu ƙara wuta?
Za mu ƙara wuta.
Wannan dai bari a rage tunda shi a hankali zai ringa ci.
Wannan ba.
To yanzu wannan za mu bar shi ne ya tafaso kenan ko yaya?
Abin nan Rufe.
In rufe kenan. To bari mu ga shi wannan.
Wannan ina jin. Ina cokalin nan na ƙarfe. Aha.
Za a ƙara daddaka shi kenan.
Yawwa, shi ne za ki ɗan duba. Haka za ki ɗan nasa. Yana kakkaryewa, kin gani? Yana kakkaryewa, kin gani?
Wato yadda nake jin daɗin ƙanshinta yana tashi, ina tunanin wannan ko da ba a sa nama ba. Ka san wannan irin girki ne da za a ce an ji an sa shi a baki an ji taste ɗin kamar nama amma ba tare da an sa mishi nama a ciki ba.
To wannan haka dai, haka dai. In kina so ne za ki sa mishi nama. Amma mu
A'a, ni ai in zan yi a hakan ma zan yi shi.
In kina so ki sa nama, ki sa nama. Amma an fi so a abin nan ɗin ko noma ne, nama ne, ki soya shi. In kin soya shi ko ki tafasa shi, in ya tafasa shikenan. Ya nuna.
Malam Abubakar, ina ganin fa kamar wannan ɗin ya tafaso.
Exactly. Ya yi. To yanzu sai mu ɗauko creme fraiche ɗin. Kin gane? Sai mu zuba a ciki. Bismillah.
Masu kallo, kamar yadda kuke gani, na san yawancin ku idan aka ce cream fresh kusan zan iya cewa kusan kowa ya san shi, amma ga wanda bai sani ba za a iya cewa version ne na whipping cream wanda ake iya girki da shi kuma ake amfani da shi gurin cake. Idan kun je siya, ku tabbatar cewa wanda kuka ga an rubuta for whipping and cooking ko kuma for cooking zalla shi za ku yi amfani da shi. In kuka sai wanda whipping kaɗai ake yi da shi kuka yi ƙwace bai baku yadda kuka gani ba, to ni dai ba ruwana.
To kin ga wannan yanzu sai mu sa ɗanɗano. Sa wannan.
To bari in ɗan daka shi don ka gani hannuna ba shi da ƙarfin da zai marmasa kamar naka.
Kin gani? Kin gani?
To.
Yawwa, kin gani? Haka.
Sinadari mai ƙara girki ɗanɗano kenan.
To kin ga sai mu sa white pepper kaɗan. Kin gani?
Farin masoro sannan kuma da black pepper.
Yawwa, to wannan shi ma kaɗan. Kin gani? To. Za mu ɗan ƙara mai.
Amma ita yanzu kamar garlic ɗin nan da za mu saka, ga wanda baya son garlic zai iya amfani da shi kawai ba sai an sa ba.
Baya sa, in yana so baya sa, sai dai ya ɗanɗana. Saboda kin san yanzu haka in yayi kauri, to naman nan da ake za mu sa a ciki da romon nama da man nama shine zai sa su haɗu su yayi kauri kuwa.
Eh.
Yanzu kya iya fidda ma in kina so.
In kashe wutar kenan in kwashe mana shi.
Kashe wutan sai ki sa a ciki. Yawwa.
Ok, direct kenan zan iya saka ba sai an tsane shi ba.
Direct za ki sa. Yes, direct za ki sa.
To masu kallo fa kuna gani.
Da su.
Wow. Amma zan ɗan rage guda ɗaya wanda zan ɗan ci.
Anyone. Duk abin da kike so.
A'a, tunda dai haka abun nan ka sallama ka bar mun, to ina tunanin zan juye shi duka. Kan masu kallo su ce kwaɗayi na ya fiye yawa.
Amma ya za ki ci nama da bai nuna ba? Ai wannan bai ƙarasa ba, ki bari ya ƙarasa a ciki.
Ai na so a ce ka bar shi ya soye gaba ɗaya, to da a nan ne zan ɗan abun nan.
To bari wannan naki ya soye, bari shi ya soye.
A'a, na haƙura dai. Tunda ka ga bayan mu har da masu kallo za mu ɗan san musu, to zan mu juye shi.
Yawwa, kin ga yanzu mun sa wannan. Shi parsley za a sa ne. Kin gane? In kin ɗau parsley haka, kin gani? Haka za ki. Kin gane? Yawwa.
Wato ganyen parsley ɗin kenan. To amma ka san akwai parsley da za ka gan shi irin busasshe ne wanda yake zuwa a robobi.
Duk ana sa.
Ok, kenan masu kallo in ba su samu shi ɗanyen ba ko in ce fresh parsley za su iya amfani da shi busasshen.
In ba ku sa, yawwa. Eh, haka, haka.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ci gaba. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ci gaba. Na san za ku ce far'ata ta ƙaru. To an kusa zuwa gurin ne, an kusan kammala komai. Kun ga yadda muka yi sauce ɗinmu ta eggplant kuma kun ga ta cream fresh ma da muka yi ta. Yanzu kuma abin da za mu yi shine wannan alhiliya ko da kuma salad da za mu haɗa shi ma.
Su lanti. Eh. Na'am.
To masu kallon mu, yanzu dai Ina tunanin Malam Abubakar, in ban abin nan ba, wannan ɗora shi zamu yi akan wuta mu fara soya.
Ɗora shi za a yi, Yawwa.
Kuma kamar yadda kuke gani, tsokan nama ake buƙata, ba a buƙatar in an je an siya a yayyanka ta, ana buƙatar ta ne a gudanta, in ya so sai a rarraba ta har a yanka ta irin haka kamar yadda kuke gani. Sai kuma ni dai yanzu zan ɗora wannan, kai kuma me zaka mana?
Zan yanyanka albasa da tumatir, sai in ɗora miyan. Kamin ki soya wannan miyan ta yi.
To, bismillah.
Bismillah.
Man zaitun, daga nan sai mu zuba shi mayonnaise.
Isa.
In ta zubowa kenan.
Ne ƙara. Ta yi mu gani. Ta yi mu gani. Ba ni vinegar kaɗan.
Shi kamar in saka cikon.
Ba ni Eh, murfin nan. Up, up.
Yayi yawa?
Yayi yawa.
To bari in ɗan rage sai in bar shi haka.
Ɗanɗano ɗin nan sun ƙare ko?
A to bari in ƙaro wani.
Ɗauko.
Guda nawa zan ɗauko maka?
Guda biyu.
Sai an marmasa shi kenan, ba a gudan shi ba.
Bari in ƙara mayonnaise ɗin nan. Saboda ina ganin yana da ɗan yawa kaɗan. Yawwa.
Yanzu guda biyun kenan duka zan juye shi a ciki.
Sa, sa. Yawwa. Ta yi. Yanzu ɗauko lanti ɗin.
Ai gashi nan a kusa.
Sa.
Dukan shi zan juye ko kaɗan kaɗan?
Sa. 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 Sa duka. Yawwa.
Shi yanzu mayonnaise shi ma mun gama amfani da shi.
Mun gama da shi. To ba ni plate ɗin nan, zo ce duba man ɗanɗano ɗin nan in ya isa.
Ɗanɗanon wanne kenan?
Wanda na sa yanzu nan, gishirin.
Na wannan?
Na eh.
Ba masu kallo tun a nan ma kuna kallo. A bari in yi ƙatuwar loma. Yayi.
To ba ni plate ɗin. Ba ni plate ɗin inda zan juye shi.
To amma Malam Abubakar, wannan wani hali take ciki?
Wannan ai ya gama kawai ya yi ba ni. Yawwa. Kin gani?
Yanzu kenan kashe shi zamu yi shi ma.
Kashe shi zamu yi.
Sai mu abin nan. To masu kallon mu, ku biyo mu dan ganin yadda ɗanɗanawar za ta kasance.
To bismillah, ki duba gishirin.
Wai Malam Abubakar, ba ga cewa ko in ce masu kallo kun ga hata cokula na guda biyu. Allah Allah nake in ɗanɗana, amma dai masu kallo, kamar yadda kuke gani, ga sauce ɗinmu, wato cream fresh sauce ɗinmu, ga ta Garden egg ko in ce eggplant ko kuma wanne, sannan ga salad ɗinmu na Na lentil shi ma, Sannan ga ya ma sunan?
Garden egg. Lanti.
Alhiliya ne ko alhilaya ko ma dai menene dai?
To, duk dai yanzu a ce dai miyan lanti.
Eh. Yauwa.
Eh.
Kuma masu kallo, kamar yadda kuke gani, kusan duk waɗannan abubuwan za a iya cin su haka ko a ci su tare da shinkafa ko ko taliya ko bread ko couscous ko dai duk abin.
Ko biredi haka, ko biredi.
Har ina tunanin ma doya ma ai duk za a iya haɗawa dafaffiya a ci da shi.
Haka, haka. Mm, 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 mm.
Kuma dai wannan kar in cika su da surutu. Malam Abubakar ina tunanin zai fara mana garnishing ne, wato zai yi ado.
No. Eh, bari in ɗan, bari in ɗan haɗa.
Amma kafin nan ni bari in ɗanɗana waɗannan. To ni wanne ma zan fara ne?
To, in ci gaba da abin nan ɗin.
Ai ka yi wannan, ni ina ɗanɗana wannan, sannan kuma sai in dawo in ci wannan ɗin.
To.
To bari in ajiye haka. Kuma kaga Malam Abubakar, sai na ga wannan ta yi kauri ba kamar yadda kaga muka sauke ta ba.
A ba na gaya miki ba in ya huke shi sannan ne yake kauri.
To bismillahirrahmanirrahim.
To kin ga yanzu kowanne zaki decoration ɗin shi da ƙwai haka. Bismillah. Haka. Haka. Nan center. So, to yanzu gani.
To gaskiya wannan bari in ɗan ƙara kafin in je na gaba. Wow.
Yauwa gashi nan. Wannan shi mun gama da shi.
Masha Allah in ji Larabawa ko?
Yauwa shi kin ga yadda yake?
Ai kafin in zo kan wannan, shi ma wannan ɗin bari in ɗan kai loma tukunna na ji. Amma wannan ai ka san irin wannan waken namu mai fari da baƙi na wanda muke shinkafa ma za a yi amfani da shi ko kuma dole sai wannan lanti ɗin?
Mm. A'a, ni dai wannan ne na sani. Wannan ne ake yi da shi. Eh. Kin san wannan kuma akwai ƙananan da yafi wannan ƙanƙanta.
To, ƙanƙanta irin yiri-yiri ɗin nan shi ma za a iya amfani da shi.
Eh, exact. Za a yi amfani da shi.
Haka ne.
To creme fraiche ɗin ba daidai, ba exactly sai naman abin nan ɗin. Da naman sa haka, eh naman rago za a iya soya a yi amfani da shi.
A yi amfani da shi.
Kamar da haka kuma kaza kuma za a iya amfani da shi.
Haka ne.
Eh.
To Malam Abubakar, godiya sosai da lokacinka da ka ba mu ka zo muka yi wannan shiri tare da kai.
Allah bar mu, amin amin. Yauwa Allah bar mu tare.
Da fatan idan mun sake gayyatar ka za ka karɓi baƙuncinmu.
In sha Allah, in sha Allah, in sha Allah.
Suna kallon ka fa, ka juya ka kalle su. Ka yi alƙawari?
Na'am ina in sha Allah na, in sha Allah zan dawo in Allah ya yarda.
Za ka dawo? To masu kallon mu.
Zan dawo in ci gaba da waɗansu abubuwan da to ba zan ce kowa bai gani ba. Iya ƙoƙari na dai da zan iya.
Haka ne.
Saboda ka san kin san girki kan wanda yake maka ai na iya komai da komai.
Eh.
A'a, ya iya dai abin da Allah ya koya ma, Allah ya hore mashi ya iya.
Haka ne. To masu kallon mu, musamman 'yan uwa mata, wannan zan iya cewa ƙalubale ne a gurin mu.
Eh.
A baya dai mun zo da abin nan da yawa masu girki mata, kuma gashi ma wani namiji ya shigo.
In sha Allah, in Allah ya yarda. Mm.
Kuma sai ku ƙara hankoro da za ku zo ku nuna mana irin fasahar ku a ɓangaren girke-girke. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, amma kafin nan na san masu kallo su ce yau ko na manta ne, to fa ban manta ba. Ga waɗanda suke so su shigo cikin shirin kamar yadda muke kawo muku ƙwararrun masu girke-girke, za su iya tuntuɓar mu a shafinmu na Instagram wato @arewa24channel, ko kuma a shafinmu na Facebook wato facebook/arewa24. Kuma ga waɗanda suke gwada irin waɗannan girke-girke ko ma waɗanda suka yi ɗan bidiyo haka irin short clip kenan ƙarami, za su iya turo mana dai a duk waɗannan shafukan namu na zumunta da muka gaya muku. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Rabi'u Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku a wani shirin na gaba don ganin abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya.